Jama'a, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An yi shela cewa ana fama da yunwa a wasu yankunan Sudan ta Kudu. Yunwar mai nasaba da yaƙin basasa tana barazanar hallaka mutane fiye da 100,000. Dakarun gwamnatin Iraki na ƙara kusanta filin jirgin saman Mosul a kwana na biyu na farmakin da suke kai wa mayaƙan IS. Masana kimiyya kuma suna yin kira ga jama'a da su ba da gudunmuwar ƙwaƙwalwarsu bayan sun mutu don haɓaka bincike kan ciwon taɓin hankali. An yi shela cewa ana fama da yunwa a wasu yankunan Sudan ta Kudu. Wannan ne karon farko a cikin shekaru 6 da aka sanar cewa yunwa ta ɓarke a wani ɓangare na duniya. In ji gwamnati da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, yunwar tana barazanar hallaka akalla mutane 100,000. Wasu miliyan 1 kuma suna gab da shiga yanayin yunwar, kuma ɗan adam ne ya janyo lamarin. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Idan aka samu matsalar fari, yara ne ke shan wuya. A wani ɗakin kwanciyar marasa lafiya na asibiti a babban birnin ƙasar, yara na fuskantar tamowa mai tsanani. Cikinsu a tsumbure, yanayin fatar jikinsu kuma na nuna alamun yunwa.
Malnutrition is really bad because
Matsalar ƙarancin abinci ta yi matuƙar muni, ta ƙaru a wannan shekarar.
For some years, but this year it has really increased. The rate has increased.
Jihar Unity kenan, inda dubban ɗaruruwan mutane a yanzu ke ɗanɗana illar yunwa. An kai wasu kayan agaji zuwa yankin da matsalar tafi muni, amma mutane na mutuwa saboda yunwa a kowace rana, saboda yaƙin basasa.
The real tragedy is that this is largely man-made.
Babban bala'i shine wannan rikicin a wannan ƙasar. Fari da rashin abinci ya yi muni a sassa da dama na ƙasar saboda wannan tashin hankali.
Rikicin da ake tsakanin tsohon mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar da kuma shugaba Salva Kiir ne ya harzuka yaƙin. A bara dai yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kulla ta rushe, abin da ya sa tashin hankalin ya ƙara bazuwa. Rikicin tattalin arziki da kuma harhawar farashin kaya ya sa ba kowa ne yake iya sayan abinci ba. Garuruwa kamar Kajo Keji sun zama kufai yayin da tashin hankalin ya bazu zuwa yankin da ake noma abinci a kudancin ƙasar. A cikin watanni 6 mutane 450,000 sun tsere zuwa Uganda. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi gargaɗin aukuwar kisan ƙare dangi har fa sai idan an daina yaƙin. Sannan a yanzu kuma ga matsalar fari.
So za ku iya samun wasu bayanan akan matsalar yunwa a Sudan ta Kudun da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Dakarun gwamnatin Iraki sun ci gaba da nausawa zuwa yammacin birnin Mosul, wanda shine babban wuri na ƙarshe da ƙungiyar IS ta yi kane-kane. Sakataren tsaron Amurka James Mattis yana birnin Bagadaza don kawo goyon baya ga sojojin Iraƙin waɗanda a jiya suka ƙwace ƙauyuka da dama. Ga Alhaji Juru Kulbali da ƙarin bayani.
Dubban mayaka kenan da ɗaruruwan motoci masu silike sun sha daga na tsawon mil da dama. Zaratan sojojin Iraki ne ke jagorancin kai wannan farmaki. Shekaru 2 da suka wuce, IS ta yi wa wasu daga cikin waɗannan mayaka ƙawanya, amma sun tsira da rayukansu. Yanzu dai sun shirya domin fatattakar mayaƙan na IS. Kumandan zaratan sojojin ya faɗa wa BBC cewa akwai mayaƙan IS uku da kuma wata mota makare da bam a cikin wani babban gini, kuma suna shirin kai mashi hari. Nan da nan sojojin suka shiga ginin inda suka kashe mayaƙan IS 13, amma sun rasa soja guda.
Mun yi farin ciki da 'yantar da wannan yanki. Mun kashe mayaƙan IS da dama, kuma nan ba da jimawa ba fararen hula za su iya komawa gidajensu. Za mu ci gaba da dannawa kuma za mu bi mayaƙan na IS har zuwa kan iyaka.
A karan farko a cikin shekaru da dama, tutar Iraki ta riƙa kadawa a garin Alinyatra. Ƙaramin gari ne, amma yana da mahimmanci matuƙa, saboda yana kan hanyar zuwa Mosul da kuma filin jirgin birnin. Mayakan IS sun ɓoye tarin makamai a cikin gidaje, har ma da wata mota ɗauke da bama-bamai da aka mayar tamkar motar asibiti. Sojojin na Iraki dai sun ɗauki shekaru 2 kafin su cimma wannan nasara. Da IS ta wulaƙanta su, Amma yau ga sunan suna murna.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Jakadan Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya Vitali Churkin ya rasu hakanan kwatsam yayin da yake aiki a New York kwana ɗaya kamun ya cika shekara 65 a duniya. Tun 2006 ne marigayi Churkin yake jakadan Rashar a majalisar. A Gambia za a sako fursunonin siyasa 170 waɗanda ake tsare da su ba tare da an yi musu shari'a ba. Yayin bikin rantsar da shi a ƙarshen mako, shugaba Adama Barrow ya ce zai cika alkawarin da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe na sakin fursunonin. Ya kuma ce Gambia za ta ci gaba da zama mamba a kotun duniya ta ICC kuma za ta koma cikin ƙungiyar Commonwealth. Shugaban Zimbabwe Robert Mugabe ya ce ya kamata a tsaya tukuna a ga kamun ludayin shugaba Donald Trump. Mr. Mugabe ya goyi bayan manufar takwaran aikin nasa ta ba da fifiko ga Amurka, inda shi ma ya ce Zimbabwe da 'yan Zimbabwe. Tun 2001 ne Amurka ta sawa Mugabe da na kurkusa da shi takunkumi iri-iri bisa zargin keta haƙƙin jama'a da kuma cogen zaɓe. Masana kimiyya suna ƙara yin kira ga jama'a da su ba da gudunmawar ƙwaƙwalwarsu bayan sun rasu don gudanar da bincike. Musamman babu isasshiyar ƙwaƙwalwar ta mutanen da suka yi fama da matsananciyar damuwa wadda za ta taimaka wajen gano sabbin magunguna. To BBC ta ziyarci ɗaya daga cikin bankunan ƙwaƙwalwa mafiya girma a duniya a Boston a Amurka. Ga kuma rahoton Muhammad Kabir Muhammad.
Ƙwaƙwalwar bil'adama kenan, ciki ga kyau ga sarƙaƙiya. Ita ce ke nuna yadda ɗabi'unmu suke da kuma suwaye mu, shi yasa ake adana su a ɗakuna kamar wannan. Ana bayar da su ga masana kimiyya saboda su gano abin da ke faruwa idan ƙwaƙwalwarmu ta samu matsala. Amma akwai matsala. Masu bincike a nan asibitin McLean a Amurka da kuma ɗakunan da ake adana su ba su da isassun samfurin ƙwaƙwalwar domin bincike. Musamman ba sa samun gudunmawa daga mutanen da suke fama da matsalolin da suka shafi damuwa.
Idan mutane suna tunanin cewa babu sauye-sauyen da za a samu a cikin kwakwalwar wanda yake fama da manyan matsalolin da suka shafi damuwa, to babu dalilin da za su ba da kwakwalwarsu saboda bincike, saboda babu abin da za a gano.
Caroline ta yanke shawarar ba da kwakwalwarta saboda bincike, kamar yadda mahaifiyarta ta yi. Tana fatan hakan zai taimaka wa masu bincike wajen gano magani, kuma tana so wasu ma su yi hakan.
My parents were fine, but why did my sister get schizophrenia? We're not sure.
Iyayena lafiya lau suke, amma me yasa 'yar uwata ta samu wata matsala a kwakwalwarta? Ba mu da tabbacin daga inda cutar ta zo, kuma ta yaya za mu gano idan ba mu yi bincike ba?
Where it's starting, that's where the problem is.
Masana kimiyya sun ce sabbin hanyoyin magance cututtukan ƙwaƙwalwa ba su yi musu nisa ba, amma rashin kwakwalwar da za a yi bincike a kanta shine ke kawo musu cikas.
To idan muka shiga ɓangaren wasanni kuma, ɗazu-ɗazun da aka soma karawa tsakanin Arsenal da Sutton United a gasar cin kofin FA. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Dan wasan tsakiya Arsenal Laurent Koscielny baya taka leda a yau saboda ciwon da ya ji a kara wasu da Bayern Munich. Shi kuma ɗan wasan tsakiyar Sutton Craig Eastmond ya dawo fage bayan haramcin wasanni uku da aka yi masa. Club ɗin Abfordop na Denmark ya ce ɗan wasan tsakiyar Kamaru Christian Bassogog ya koma club ɗin Henan Jianye na Super League ɗin China. Shekarun Bassogog 21 kuma shine ɗan ƙwallon da ya fice a gasar cin kofin Afirka da aka kammala a kwanan nan a Gabon. In ji shi ba zai iya yin watsi da tayi mai tsokar da club ɗin na China ya yi masa ba. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.